Yau Allah ya isan da muka yi, Allah ya isar mana. Tsakanin Ganduje da Alasan Ado Doguwa yanzu zama ake yi na doya da manja a cikin tafiyar siyasa, kuma tafiya ake yi ta sai na taɗe ka, ni ma sai na harɗe ka. A wannan tsarin ake. Sannan ga Murtala, duk wanda ikwana itashi a jihar Kano inda APC yake yi, to yana biyayya ga Murtala, domin in ba kai wannan biyayyar ba, na tabbatar da cewar duk girmanka, duk tudunka, duk ƙoƙarinka, duk iyawarka, babu inda zaka je sai an hanzar da kai. Duk da alhamdulillah mu Murtala yana mutunta Sardaunan Kano, har muka gama APC ɗinmu Murtala yana mutunta mu, yana girmama Sardaunan Kano. Amma na tabbatar da cewa idan aka zuba ido da gwamnatin jihar Kano da Alasa da shi Murtala da 'yan takarkari, musamman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da jam'iyyar APC, idan ta bar Alasan Ado Doguwa akan kujerarsa a kuma neman buƙatar da ike da ita ta ya koma a kuma cikin jam'iyyar APC, to ba a yi wa magoya bayan jam'iyyar APC adalci ba, domin iya wannan rigimar da iya wannan tozarcin da iya shi kadai ya isa kada jam'iyyar APC, ya isa fito da manufar jam'iyyar APC kamar babu tsari aka fito ake neman buƙata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Auwalu Waro Mizane, a kakakin masu magana a kafafen yaɗa labarai na gidan mai girma Sardaunan Kano, Sanata Malam Ibrahim Shekarau. Kuma a yanzu ni ne shugaban ƙungiyar Kano sai abin da Sardaunan Kano ya ce, musamman a cikin jam'iyyar PDP da jihar Kano a siyasa. Na farko muna gode wa Allah. Abin da ya sa muka faɗa haka shine yanayin da muka tsinci kanmu a siyasa, kamar yadda mu taken mu siyasar mu addinin mu. Ina yaba wa jagoran mu Sardaunan Kano a yadda ya horar da mu wajen mu'amala ta mutuntaka, mu'amala bisa doro na addini, mu'amala ta sanin mutuncin juna. Duk inda muka tara babu mutunci zaka ga mun hijira. Dalilin da yasa a wannan gabar muna cikin jam'iyyar PDAPC, saboda yanayi na rashin girmamawa, na rashin ganin daraja, na sauka daga kan layi da manufar da talaka zaɓe mu akan wannan buƙatar, mai girma Sardaunan Kano ifita. Yau mutanen da suka zaƙe suka dage wajen ciwo mai girma Sardaunan mutunci da faɗa mana maganganu marasa daɗi, a wasu guraren ma su ne sila da hasala mutanenmu su fita daga cikin jam'iyyar APC. Yau duk abin da suka nufe mu da shi na sharri, yau gashi ya afka musu, suna girba da hannunsu da suka yi wannan mummunar shukar. Sai dai mu ce mun gode wa Allah, domin mu duk wanda ya taɓa mu ba za mu rama ba, amma za mu baka da Allah, kuma Allah sai ya isar mana, kuma ba tare da ɗaukan wani dogon lokaci ba. Dalilin da isa muke biyayya da Sardaunan Kano kenan, domin duk wanda ya rigima da Sardauna, wallahi sai Sardauna ya kai shi ƙasa. Alasan Ado Doguwa da haɗin bakinsa da yawunsa, shi PRO ɗin gidan Malam Ibrahim Shekarau tsoho a ruwa ya bar gidan nan, har ta kai a ruwan ma iya faɗawa mutanen Sardauna magana marasa daɗi. Yau ga abin da ya faru tsakanin a ruwa PRO na jam'iyyar APC da kuma shi kansa Alasan Ado Doguwa majority leader. Kuma banda wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin da yasa a wannan gabar nake ƙara jajantawa shine masifar da ta kunno cikin jam'iyyar APC ba ƙarama ba ce. Idan aka tafi a wannan tsarin, na tabbatar babu wanda aka zalunta, aka cuta, aka zo aka ɓarawa da garin su irin mai girma mataimakin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Domin duk da muna cikin jam'iyyar PDP muna nesa da su, mun tabbatar da cewa mutumin kirki ne, kuma mun imani sanadiyar tsaye da shi takara ne ma wasu daga cikin 'yan APC suka tsaya. Kuma ana yi ana haƙuƙurtar da jama'a, yana bakin ƙoƙarinsa, amma cikin ikon Allah maƙiyan da suke cikin jam'iyyar APC suke cin arzikinta suka fi kowa gwaigwayar nasarar cikin jam'iyyar, su suka fi kowa kunna mata wuta, su suke so su hallaka ɗan takarar, su hallaka jam'iyyar, domin abin da suke babu soyayya a ciki. Duk da dai alhamdulillah a wannan gabar shi ɗan takarar mataimakin gwamna wanda suka samu rashin jituwa da majority leader na majalisar tarayya, wannan hauce ta hau gwamnatin jihar Kano.
Musamman ɓangaren mai girma gwamna, domin mai girma gwamna babu wanda bai amfani da shi ba a cikin wannan mutanen, ya taka duk wanda yake so itaka. Mai girma gwamna ya yi iyayensa wajen ya ga ya yi amfani da Alasan Ado Doguwa, duk abin da izo ko fitina ce ko menene, in dai a federal government ne, Alasan Ado Doguwa majority leader shine yake tsaya tsayin daka, domin da shi aka ringa mana wulakanci a G7, da shi aka ringa gaya mana maganganu da mu da jagororinmu irin su mai girma Sardaunan Kano. Yau Allah ya isan da muka yi, Allah ya isar mana tsakanin Ganduje da Alasan Ado Doguwa. Yanzu zama ake yi na doya da manja a cikin tafiyar siyasa, kuma tafiya ake yi ta sai na taɗe ka, ni ma sai na harɗe ka. A wannan tsarin ake. Sannan ga Murtala, duk wanda ikwana itashi a jihar Kano inda APC yake yi, to yana biyayya ga Murtala, domin in ba kai wannan biyayyar ba, na tabbatar da cewar duk girmanka, duk tudunka, duk ƙoƙarinka, duk iyawarka, babu inda zaka je sai an hanzar da kai. Duk da alhamdulillah mu Murtala yana mutunta Sardaunan Kano, har muka gama APC ɗinmu Murtala yana mutunta mu, yana girmama Sardaunan Kano. Amma na tabbatar da cewa idan aka zuba ido da gwamnatin jihar Kano da Alasa da shi Murtala da 'yan takarkari, musamman Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da jam'iyyar APC, idan ta bar Alasan Ado Doguwa akan kujerarsa a kuma neman buƙatar da ike da ita ta ya koma a kuma cikin jam'iyyar APC, to ba a yi wa magoya bayan jam'iyyar APC adalci ba, domin iya wannan rigimar da iya wannan tozarcin da iya shi kadai ya isa da jam'iyyar APC, ya isa fito da manufar jam'iyyar APC kamar babu tsari aka fito ake neman buƙata. Wani imani da cewar da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano wasu sun fahimci ta ina abin yake, amma duk da ba gaba ce ta zo in yi kwakwale-kwakwale na irin wa'annan abubuwan ba, amma gwamna ko mataimakin gwamna a yi bincike su waye suka kira Alasan. Irin mutanen da suka kira Alasan suka gaya masa ga abin da ake yi, irin mutanen ne fa da suka zo suka kori Sardauna daga cikin jam'iyyar APC, irin mutanen da suka kori Sha'aban kenan daga cikin jam'iyyar APC, irin mutanen ne da suka haɗa kai aka yi antifati har da shi Alasan a ƙofa, irin mutanen ne da suka haɗa kai suka yaƙi Kawu Sumaila. Yau Kawu Sumaila sai mu ce shi ma zama wali, domin shi ma ga sakayya yanzu iya ganin ta tankan aje ko ina. So ni a wannan gabar ina kira ga al'ummar jihar Kano da al'ummar tarayyar Najeriya da su tsaya tsayi. Jam'iyyar APC tun daga matakin tarayyar Najeriya zuwa jihar Kano babu abin da ta kunsa banda da kinkici da a rashin son a zauna lafiya, domin babu manufa, rigima ce ta ko'ina, musamman a can a sama a ɓangaren takarar shugabancin ƙasa. Mu har yanzu ba mu yarda da cewar APC tana da manufa ta tausayawa talaka ba, kuma APC bata san halin da al'umma suka tsinci kansu ba wajen yunwa, wajen talauci, rashin aikin yi, gurɓacewar a mahallai da ilimi da tarbiyya ta matasanmu. Yau duk irin ƙoƙarin da malamai na jami'a da malamanmu na addini da iyaye suke ƙoƙari su ga sun ba wa 'ya'yaye sun tsaya akan wannan doron sun zama mutane, a iya horarwa ta shekara 25 ko 30 a ɗan ƙanƙanin lokaci jam'iyyar APC ta ruguje wannan, domin ta zaunar da matasa a matsayin yajin aikin ASUU, ba aikin yi, wasu sun tafi yawon bola, wasu sun tafi gurin caca, wasu sun samu mental psychiatry kala-kala, station ya canja. So wannan asara ce ba karama ba. Idan ka ɗauko harkar tsaro, wannan magana ƙarya ce. Mu muke APC a lokacin da aka yi APC da harkar tsaro da kuma tallan kawo tsaro, muka yi talla aka zo aka zaɓi APC. Mutane sun sa kuɗaɗensu, 'yan garuwa, masu shushaina, masu gyattai, magina, ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwa masu ƙaramin ƙarfi da sauransu, duk da kuɗinsu aka zo aka yi APC. Amma APC ta ci amana, APC ta zuba wa talakan da ya zaɓe ta ƙasa a idanu. Haka muke ba da shawara ga Alhaji Atiku Abubakar. Atiku Abubakar a cikin jam'iyyar PDP mun tabbatar da cewar shi ne kaɗai zai iya fitar da ayi daga rogo daga halin da ƙasar nan ta faɗa a ciki. La'akari da suwaye suka kewaye shi, akwai tsofaffin gwamnoni, musamman jagoranmu leader Dr. Malam Ibrahim Shekarau, Wanda dukkanin wanda ka gani yanzu wata nasara da kake gani a PDP shigowarsa ce. Mu ma da ka gan mu yanzu a cikin PDP saboda mun gansa ne, mun tabbatar layinsa babu ƙarya, babu yaudara. Mutum ne da ya riga ya riƙe makamai daban-daban tun daga kan matakin ma'aikaci mai riƙe alli a aji har sai da ya kawo matakin gwamna shekara 8, ya minista, ya zo yanzu shine sanata a yanzu, kuma a gobe ma ba mu san me Allah zai ba. Da haka muke tare da shi, muke kuma tabbatar da talakawa da yadda Allah wannan tafiyar ita ce tafiyar da za ta kawo canji. Yau shugaban ƙasa jiya jiya nan na gani inda dattijo Alhaji Halilu Getso, Halilu Getso, tsohon ɗan jarida, ya zo suka yi shirya da shi a wata tasha ta talabijin. Wannan abin ya ban sha'awa, domin da sai Buhari tafiya bau talaka a cikin waswasi, amma ga baki ɗaya ga mai hankali idan ya saurari ga baki ɗaya wannan shirar, babu wani ci gaba da ƙasar Najeriya ta samu illa koma baya. Sannan bayanan shugaban ƙasa babu tausayi ko ɗaya ga talaka. Sannan shi kansa shugaban ƙasa ya kasa kare yadda ita fi da akalan mulkinsa. Wannan talakawa sun kwana cikin takaici, musamman mu da muka zaɓe ka a matsayin wanda za ka kare mutuncinmu, ka kare mutuncin ƙasarmu, ka tabbatar da adalci a cikin wannan ƙasa tamu. Amma dukka a cikin bayananka babu wanda tabbatar da cewar wannan abin da muka zato an same shi. Illa iyaka a yanzu APC ta dage haikan sai magajinka ya gaje ka, shine Asiwaju, wanda shine muƙaddashin tabbatar da kai a matsayin shugaban ƙasa, wanda tun abin da yake damun arewa ba mu taɓa ji ya koka ba, wanda muna da tarihinsa iri-iri shi ma na musgunawa arewa, na lalata arewa, na cin zarafin 'yan arewa, na kalamai wanda barazana ce ga zaman lafiyan arewa. Mu muna ba wa talakawa shawara masu zaɓe da su kiyaye su kula a wannan gabar. Idan ka sake ɗan abin da za a baka, ka je aka rinjaye ka aka yi abin da aka yi, to za ka cilla kanka da 'ya'yanka da jikokinka da ƙasar a cikin bala'in da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, sai abin da kuma hali yayi. Muna ba da shawara a tsaya a yi addu'a, 'yan uwanmu kiristoci masu shiga coci a yi addu'a, musulmanmu masu sallah a masallatai a harami waɗanda suke can yanzu da duniya gaba ɗaya, inda musulmi yake gudanar da ibadarsa ya tsaya yi addu'a, musamman ɗan Najeriya. Allah ya inganta Najeriya, samar mana da shugabanci na gari, shugabanci na masu imani, masu tausayi, wanda ƙasar da al'ummar ƙasar ne a gabansu, ba abin da ƙasar take ɗauke da shi ba. Na tabbatar ma da cewa idan Allah ya taimake mu muka dage da addu'a, muka kuma tsaya akan manufa ta ceto ƙasar, to Najeriya za mu fita ko mu rage raɗaɗin da jam'iyyar APC ta samu. Da haka muke ƙara jan hankali da al'umma su ƙara riƙe katin zaɓensu, domin a jam'iyyu daban-daban, musamman APC, muna zargi kwanan nan ma, ba ma zargi ba, an kama shugaban jam'iyya na wata ƙaramar hukuma na APC maƙe da katukan kaɗa ƙuri'a, voters card na al'umma na wannan yanki nasu. To ba shi kaɗai ba ne, suna nan da yawa a gurare daban-daban sun bazu. Za a siyi ƙuri'ar mutane, za a ƙara danna ƙasar nan a hannun 'yan caji and bill, hannun 'yan gumama, wanda dukkan wannan masifar da ake ciki su suka cilla mu. Muna wa ƙasar mu addu'a Allah ya cece mu.